Abubuwan da mutane ke yi na kuskure ya gani, ba ruwan wanda bai ji tsoron Allah ba ya bayanar, mutane sun gani, shi da Allah. Amma kai kuma ka je ka yi ƙoƙari kana sanin laifukan mutane da kurakuransu kana faɗi ma duniya, wannan laifi ba daidai ba ne, bai dace da karatun musulunci ba. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أنه أتى برجل كو أتي برجل فقيل له: هذا فلان تقطره لحيته خمرا، فقال: إنا قد نهينا عن التجسس، ولكن إن يظهر لنا شيء نأخذ به. حديث حسن صحيح، رواه أبو داود بإسناد على شرط البخاري ومسلم. An karbo wannan hadisin daga Abdullahi bin Mas'ud, yardan Allah tabbata a gare shi. An zo mashi da wani mutum, sai aka ce mishi wannan mutumin, kaga ruwan da ke diga a gemu na ta giya ne. Da aka faɗi mishi wannan sai ya ce, to mu hakika an hana mu bincike, sai dai duk abin da ya bayyana mun gani to za mu yi riko da shi kuma za mu yi hukunci. Kaman kana fahimtar shi Abdullahi bin Mas'ud a lokacin yana wani kujera ne da ya kamata a ce alƙali ne. Sai mutane sun kama wani mutum, gemun mutumin yana ɗiga da giya, alaman ya sha giya, sai suka kawo shi wajensa. Duk da haka sai ya nuna rashin kulawa, sai sun ce ruwan da ke ɗiga a gemun nan nasa giya ne, wato ya kamata a yi masa haddi. Sai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to mu hakika hana mu bincike, ba ni ba lalura ta ba ne. Allah ya ana fahimce ni. Ya ce mu an hana mu wannan, sai dai abin da ya zamo a bayyane ya bayyana to za mu yi riko da shi. A nan zai iya yi wa kenan ya amince a yi ma mutumin nan hukunci da dalili guda biyu. Na farko, tabbatar da cewa ya sha giyan ta hanyar ya zamanto shi mutumin ya furta da bakinsa. In ba wannan hanyar ba, to ya zamanto ƙarina zahira. Misali, tabbas giya yana ɗiga daga bakinsa kuma yana warin giya, bakinsa in yayi magana yana fitar da warin giya, alamar ya sha giya. Amma mujarradin ganin giya a gemunsa kawai yana ɗiga, ba hujjan da zai sa mishi haddin shan giya ba ne, saboda dalili zai iya sa giya ya taɓa gemu. Kuma an ce kar a sha ne, ba an ce in ya taɓa gemun ka ka sha ba ne. A nan tun da an gani a jikin gemunsa ba abin da zai sa a ce ya sha, sai idan an ji bakinsa yana wari, yana alaman wanda ya sha giya. Idan ba irin waɗannan ba, wannan ƙarina zahira kenan. Idan ba haka ba, a manna mishi cewa ya sha giya kuskure ne, bai dace ba. Idan ka fahimci wannan bayanin da kyau kuma ka kalli irin rayuwarmu a yanzu, za ka ji mamaki. Wani fa kawai ya ga ka bi ta hanyar nan ne, ya san akwai wata shashasha a wajen, to a tunanin shi ka je wajenta ne. Wani ya ganka da wata kawai kuna magana, bai san meye ya gama kuwa, kawai shi a imanin shi kai shashasha ne. Idan waɗannan kenan, to ya wanda ya ganku ku biyu a ɗaki ba kowa a zaune bakin gado? Ai ko za ka riƙa falle Alƙur'ani falle falle kana ban yi komai ba, zai yarda ba, sai sai ƙarya kake yi, munafiki. Addinin Musulunci baya son irin wannan ɗabi'ar. Musulunci ya fi son a zauna lafiya ne. Bin ƙoƙofi da sa ido a rayuwar mutane ba haƙƙinka ba ne. Laifi, mutane suna laifi.
Amma wanda nashi ya fi muni wanda ya bayyanar. Shi kuma Allah da hikiman shi wajen kama mai laifin ya sa sharuɗa sharuɗa yadda ba za a kama da garaje ba. Yanzu misali ana son a kama wanda ya zina, an ce dole sai idan ku huɗu kun gan shi a cikin, sai kun gan shi a cikinta, kun ga gaban shi a cikin gabanta kamar turmi da taɓarya. Idan ba haka ka gan shi ba, to ba ce ka ci ka gan shi ya yi zina ba. In kuma ka kuskura ka je ka ce ya yi zina, yana da dama ya karanka maka bulala 80, gobe bakin ke saki. Dama da ya zo an ce, to har yanzu yanzu wani ya tashi nan ya ce yanzu ne ya fuka kana zina da wanci domin kun kulle ƙofa a ɗaki. Sai an nemo shi, ni ka gani na ya ce a ba muna kallon ka shiga ɗaki da ta kulle kun ba su rame ka ce a ni ban yi zina ba. Ka yi mana. Ya yi shuru abin shi ya je ya faɗi ma alƙali, sai alƙali ya sa a kawo shi. Ka gan shi ya yi zina, ya ce sosai. Sun shiga ɗaki sun kulle ƙofa. Tambaye shi, kuma ka gan shi yana zinan? Ya ce a to sun shiga ɗaki sun kulle ƙofa, alƙali me kenan? Ya ce a'a, ni ba na tambaye ka, kai ka gan shi suna zina? Sun shiga ɗaki sun ba, ni ban tambaye ka sun shiga sun kulle ƙofa ba, ka gan shi suna zina? In ya fara yin shiru to ka ga jikin shi ya fara sanyi sai alƙali ya tambaye shi na cikon shiru huɗu. A'a, ni kaɗai ne kawai lokacin na sa ido sosai na gai. Sai alƙali ya kira mai bulala, sai shimfiɗa shi a gaban kotu, tafke shi 80, a mishi bulala 80, gobe bakin shi ya sake ce wani yana zina. Bayan Allah idan ana irin hukunci haka za a riƙa magana banza. To yanzu da ka wuce an ganka da wata shi kenan kai mazinaci ne. Wata mata da garanta ya ɓaci ta ga mijinta da wani, to in ba shashanci ba me kuke da ita? Tun da dai ranar mata zo gidan nan kuma ku biyu karasa ɗakin nan bayan ba kowa, in ba ku to kuna me? Wannan duka kuskure ne, fiye da zur ne wannan, musulunci baya so. Tabi inda muke ɗorawa, babun annahi an su'i zan bil muslimin min gairi shururatin daruratin dai. Hani kada a yi ma musulmi mummunan zato in ba bisa lalura ba. Kuskure ne ka yi wa mutum zato mummuna, ka kalle kowa a matsayin mutumin kirki kamar yadda kai ma kana son a kalle ka a matsayin mutumin kirki. Ba kawai daga lokacin da ka ga mutum ya yi wani abu ba ka yi la'akari ka fahimci cewa zai yiwu an yi kuskure ne, a'a, kawai kai ta tunanin cewa yana kaza ne. Wannan kuskure ne. Musulunci yana son a riƙa zama lafiya ne. Idan mutum ya yi maka abin da ba daidai ba, ana son kai da kanka ma ka fara mishi zato mai kyau, kar ka yi zaton da gangar ya yi kaza, wannan kuskure ne. Kila na ba ka misali ranan. Idan misali a ce kana zaune ko kana tsaye, wani wanda tsakaninku da shi akwai rashin fahimta mai kyau, idan ya zo wucewa da kuskure ma kafan shi ya buge kafanka, in ba Allah ya kiyaye ba da zagi za ka juyo. Idan wani wanda tsakaninku akwai kyakkyawar fahimta, da gangar ya taka maka kafa ya murza, abin da zai faru a zuciyanka ɗayan biyu ne, ya mun da wasa ne, in ba haka ba, ba da sanin shi ba ne. Wannan shi ne abin da zai faru, saboda ka san cewa tsakaninka da shi akwai fahimta mai kyau. Kamar haka ake son duk musulmin da kake rayuwa da shi ka masa zato mai kyau. Ko da a zahiri kaga yana yin abin da ba daidai ba, to ka mishi zato mai kyau. Manzo alaihi salatu wassalam ko ka mishi mummunan abu, zaton shi da kai ba da gangar kai ba, kaya kuskure ne. Ba zai yiwu da gangar ka ɗauki matakin cin mutuncinsa baya wannan zaton. Kai an kai halin da fa kafirai sun je yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun masa rauni ba, amma duk da haka manzo yana musu addu'a Allah ya shiryar da su, ba san shi manzo ba ne. Zaton shi da su mai kyau ba kiyayya ba ne.
Da sun san shi manzon Allah gaskiya ne, ba za su yi fara da shi. Lokacin da ya je sulhu a Hudaybiya, mai rubutu ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakilan anna sun ce ba su yarda ba. Saboda me sun ce? Saboda ba mu san haka ake, mu da mun san abin da ake rubuta bismika Allahumma, mu ba mu san wani Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Abin da manzo ya ce shine a share. An rubuta sulhun da aka yi tsakanin Qurayshawa da Muhammadu Rasulullah, sun ce ba mu san haka ba, shi ba Rasulullah ba ne. Da Rasulullah ne to ya mu hana shiga garin Makka, shi ba Rasulullah ba ne. Ka ce sulhun da aka yi da Muhammadu dan Abdullahi. Duk da haka manzo ya ce a share inda aka rubuta Rasulullahi a zauna lafiya. Zaton manzo da su suna wannan ne saboda ba su yarda cewa shi manzon Allah ba ne. Da sun yarda shi manzon Allah ne, ba za a shiga wannan halin ba. To kai a zuciyarka, in kana rayuwa da wani, idan ya yi maka abin da babu daɗi, ka mishi zato mai kyau, ka ce ba da sanin shi ba ne. Abin da ya sa ya yi min wannan maganar banzan, saboda bai taɓa tsammanin cewa kila magana za ta mun zafi ba ne. Kar ka ce waye ba zai san cewa wannan maganar banza ba ce, ka ce ya yi kuskure ne, hankalinka kuma zai kwanta. Shi abin da yana da kyau mutane su kama a nan shi ne, in ka yi zato mai kyau, ka kawar da kai, ka yafe laifi, da farkon wanda zai amfana da abin kai ne, saboda hankalinka zai kwanta. Amma ɗazu wannan abu, wancan ya faɗi magana ka ji zafi, wancan ya faɗi ka ji zafi, an jima wancan ya faɗi ka ji zafi, abin da zai faru shine zaka koma gida kana ta jin haushin mutane. Wani ma yana jin haushi na, wani ma kaga abin da ya faɗi min fa, wani kaga irin kallon da ya mun fa, wannan kaga irin abin da shikenan. To abin da zai faru, zaka je ka kwanta barci ya gagara ɗaukan ka. Wani makiyina, wani makiyina, yanzu na da makiya sun kai kaza, wannan wawanci ne. Ka ji a jikinka cewa in duk duniya makiyanka ne damuwansu ne, kai ba damuwanka ba ne, ba ka da damuwa da kowa, damuwan makiyan ne ba kai ba ne. Kuma insha Allah hankalinka zai kwanta. Allah ya samu dace. قال الله تعالى, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu tajtanibu kaseeran min az-zann, ya ku waɗanda suka yi imani, ku nisanci da yawa yawa daga cikin zato. Inna ba'd az-zanni ism, lallai ɓangaren zato zunubi ne. Nisantan zato ba musulmi kaɗai ba, ko an nema ka mishi zato mai kyau. Yanzu in ce annan da ya je majalisar 'yan Amerika, ya je ya yi ta farfaɗi maganganu, kamar ni dai a zatona shi ma bai yi zaton abin zai kai halin da ana cikin nan ba. Kuma ni ban yi zaton asali ma ya tafi da manufan a yi tashin hankali ba ne. A zatona ya tafi saboda ya nemi kuɗi ne kawai. Tun da dai tuntuni da masu kiristocin Najeriya sukan je ƙasashen Amerika neman kuɗin da za a ba su da sunan za su zo su yaɗa addinin Kiristanci. Da tun da tuntuni suna tafiya, irin wannan tafiyan ne ya kai shi. To sai a fahimtan shi, tun da dai an samu hatsaniya tsakanin Fulani da Tibi, kuma Fulani sun kashe Tibi da yawa, an ɗauki hoton an yi ta yaɗawa, sai shi ma ya ɗauka. Kila ya sake rarumo wasu hotunan kuma ya tattara, ya je ya nuna a matsayin ya yi gwaninta, a wajen shi ya yi bajinta ne, bai san cewa ya ja bala'i ba ne. Da ya san wannan abin zai faruwa, imani na ba zai yi haka ba. Saboda idan yanzu bala'in zai zo, shi ma ba zai tsira ba. Duka Najeriya ne kowa sai hankalin shi ya tashi. Idan kuwa haka ne, to kenan gaskiyar magana shi ma bai san haka zai faru ba. Amma kuma duk da haka za mu ce abin da ya yi ba abin kirki ba ne. Amma kuma bisa zatonmu ba a tsammanin shi za a yi haka ba ne. Su Amerikawa ko shugabansu mai ƙoƙarin yin barazanan kawo hari a Najeriya ba abun mamaki ne ya kawo ba, amma ba mu musulmi, in dai akwai musuluncin a zuciyarka da gaskiya, ba ka da damuwa, ba abun damuwa ba ne. Shi musulunci yana bukatan duk yadda za mu yi ƙoƙari a samu zama lafiya mu yi abin. Kuma duk wata ƙofa da za ta kawo fitina mu yi ƙoƙari mu toshe ƙofar. To amma idan rashin zama lafiyar ta zo, a musulunci maraba ake yi da ita, ba ana gudu ba ne. Idan misali yanzu an baka labari cewa akwai wani kare ƙato, idan dare ya kai kamar 12n dare zuwa ƙarfe 1 yana zuwa ya shiga, yana nan yana ta yawo tsakanin nan. To kai kuma dalili ya sa ka makara ranan, kana zuwa kawai kaga kofan a buɗe, kana kuma da abunka mai muhimmanci ka manta a ciki, kana son ka shiga ka ɗauka ba wuta, amma fa kana tunanin akwai kare ƙato. Idan ka yunƙura za ka shiga, idan ka ga wani abu tudu tudu a can, me zai faru? Za ka juya gwaje ba wuya ka shiga kare a kafa, kila ba komi. Kenan a nan tsoro, in ka bari tsoro ya shiga zuciyarka, ka shiga wuta. A musulunci ba a jin tsoro, ana tsoron Allah shi kaɗai ne. Ka kuma ginu a zuciyarka cewa abin da zai hana ka mutuwa rashin karewan kwana. In ka ganka a duniyar nan, to kwananka bai kare ba ne. In kwananka ya kare sai ka mutu, baka ƙara ko kaɗan. Idan wannan ya tabbata maka, to me don shugaban Amerika ya ce za su kawo hari, sai me damuwan shi ne? Na yi imani in kwana na bai kare ba mutuwa. Idan duk ko ta ina a Najeriya ana sako mun, Allah ya ce ni ba zan mutu ba, kuma abin ba zai same ni ba, ba abin da zai faru. Allah sa an fahimce ni. Yanayin da abubuwa suke gudana, yana da kyau dai a ce ko ma yaya idan ana zama tare, a riƙa neman hanyar fahimta. Na san cewa mu musulmi, gaskiyar magana, idan mai adalci zai mana adalci, zai san cewa addininmu addinin zama lafiya ne. Kuma imani na su da kansu menene Kiristocin Najeriya su ya kamata su zamo shaidunmu. In ba haka ba, wani abin da nake karantawa yanzu ban san da abun ba mani, ni ban san cewa ashe tun lokacin Tafawa Balewa shine ya fara shigar da ƙungiyoyin Kiristocin Najeriya ƙungiyoyin Kiristocin duniya. Ni ban taɓa sani ba sai a kwanan nan na sani. Kuma ka san wanda na karanta labarin a hannun shi ba musulmi ba ne, Kirista ne. Shi ne ya rubuta yake ba da labari. Shi ne ya faɗi tun lokacin Tafawa Balewa shi ne ya fara yi ma Kiristoci rajista da wata ƙungiyar Kiristoci ta duniya. Bayan an yi wannan, lokaci ya ƙara matsawa, lokacin Obasanjo, kar ka manta wannan dai da wayona na sani cewa Ahmad Deedat zai zo Najeriya, an ƙi amincewa ya zo. Ka taɓa jin musulmi sun tashi hankali ko ɗaya? Lokacin da Babangida ya shigar da musulmin Najeriya a ƙungiyar musulunci na duniya, aka yi ta zanga-zanga a su Lagos da sauransu, aka yi ta zanga-zanga, aka nuna rashin amincewa. Kuma ba duk idan an ɗan yi abin sai ka ga musulmin nan sun yi shiru a gunsu. Me yasa idan waɗannan abubuwan sun shafi musulmi ne, musulmi suna yin haƙuri? Saboda addinin su abin da ya koya musu kenan zama lafiya. Kai kuwa jirgin shugaban CAN a zamanin Goodluck da aka kama da kuɗi an je sayan makamai, da jirgin na sarkin musulmi ne, me kake zaton za a ce? Bisa bilillah, a tunaninka tun da dai abun an kama tabbas ne, ba wani kokonto, ba kuma yadda za a kauce, tabbas abun ya tabbata. Idan da jirgin na sarkin musulmi ne ya sai abun da kaji, Allah ne kawai ya san abun da za a faɗi. Wannan ya ƙara zame maka hujja cewa duk inda ka ga musulmi yana faɗa, gaskiya an takura shi, an shaƙe shi, an kai ƙarshe ne. Amma addinin musulunci baya koyar da tashin hankali. Kuma a nan Masu ƙoƙarin nuna cewa Trump nasu ne, a zatonsu wannan abun alheri ne wanda zai haifi ƙasa. Idan ni ina addinin Kirista, sai kuma wani Kirista ɗan uwana ya je ya yi ƙoƙari ya ja wannan bala'in, idan dai ina son mutunta addini na, ai ya kamata faɗi ma duniya cewa wannan wanda shike ɗan addini na amma bai kyauta ba, da bai kamata ya haka ba, saboda ya ja abin da zai cutar da ƙasarmu duka. Idan yana da kishin ƙasarmu, bai kamata ya mana haka ba. A gefe na biyu, a bayyane su nuna cewa tabbas laifin shi ne, ba laifinsu ba ne. Amma kaga da yawa sun yi shu kan su faɗa laifin ɗan uwansu, wanda suna iya faɗin laifin za ka samu ɗaya ne. Amma a ce na musamman yanzu Kiristoci su bayyana ma Amerikawa a bayyane sosai, su bayyana ma duniya cewa ba sa goyon bayan wannan, su karyata maganan kwata-kwata. Tun da farko lokacin da aka fara maganan da suka yi barazanan karyata cewa musulmi ne suna kashe Kiristoci a Najeriya, maganan ba gaskiya ba ne. Tun da sun furta wannan, shikenan, bakinsu ya shiga kusu, ba magana kuma. Irin wannan a gaskiyar magana, idan su da kansu suna son addini ya yi mutunci, ya kamata a ce an ɗan sa hikima. Mu 'yan Najeriya nan, gwargwaron hali dai ba wawaye ba ne, mu ma muna sanin abin da muke yi, kuma duk abin da za a yi wanda a jikin shi akwai alamar renin wayo, sai dai in an yi shiru, amma an san cewa akwai renin wayo a ciki. A nan yana da kyau a ce masu yin addinin gaskiya a bayyane su nuna cewa wannan bishop ɗin bai kyauta ba. Ɗazu na ga, ko jiya ne na ga hoton shi ana hira da shi, sai dai shi da kanshi in kana kallon shi a cikin hoton za ka san ya gane ya yi kuskure, bai kyauta ma kanshi ba, jikin shi ya yi sanyi, ya yi la'asar. Kenan a nan kiranmu da masu yin addinin Kiristanci, mu musulmi ba mu ce kar su yi addininsu ba. Duk ƙoƙarin kuma da za mu yi mu kauce ma takalansu ko jawo bala'i, gaskiyar magana mu a wajenmu ba alheri ba ne. Shi mai kai labarin nan, abin da kila bai sani ba a ɓoye shi ne ya sanar da duniya cewa Najeriya ƙasar musulmi ne. Ban sani ba ko tunanin shi zai iya haska ya gane wannan, amma an kwakwalwan shi bai haska ba ya haska, domin abin da yake ba Amerikawa da duk duniya labari yanzu, Najeriya ƙasar musulmi ne. Saboda tabbas an fi ƙarfin Kiristoci, gashi ana musu kisan kiyashi kuma ba abin da ke faruwa. Shine labarin da yake bayarwa. A cikin bayanin da ina kallo na Trump shekaran jiya ko jiya da safe oho, yana ta bayani, wata gefen shi tana cewa gaskiyan shi abin da yake bayani shine ba shi in dai gaskiya ne, to me yasa an yi shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa dukansu musulmi? Kaga duka abin da ke faruwa a labarin nan, Najeriya ƙasar musulmi ne. Allah sa an fahimce ni. To amma shi da ƴan uwan shi da ba su da fahimtar sanin yadda abubuwa ke faruwa suna ganin wani abun gwaninta ne, ba gwaninta ba ne. Yanzu abin da zai faru da duniya shine idan har wannan labarin ya ci gaba da tafiya haka, kullum duniya na kallon Najeriya na musulmi ne. Kaga duk abin da duniya za ta yi da Najeriya kuma za ta girmama musulunci dole. Tun da dai ƙasar musulmi ne kenan. Tun da ƙasar musulmi ne dole ya yi a hankali. Ga alama ma sun yi shugaban ƙasa da mataimaki duka musulmi. Kenan a nan mu yadda muke fahimta a musulunci ba mu da asara ba. In ka ga mutum yana kallon asara a musulunci nan bai san musuluncin ba ne. Wanda ya san musulunci na gaskiya ya san ba mu da asara a ciki sam sam. Duk inda ka bullo kana tunanin zaka ba mu damuwa, zaka kunyata ka wulaƙanta kanka ne, ba mu ba ne. Mu muna nan daram akan addinin mu, kuma hankalin mu na natse. Kuma mu ba ma ji a jikin mu cewa idan masu zuwa yaƙi domin a zahiri yanzu idan Amerikawa sun zo yaƙi da mu, sun zo su yi yaƙi da mu, suna kare addinin Kirista, suna kashe mu a matsayin musulmi. A imani na ina mutu an kashe ni saboda musuluncin nan na yi mutuwan shahada ne zan yi aljanna. Kanda ba za a kashe ba, ka zauna, ka zauna, ka zauna, kar ka mutu. Kai ta zama kar ka mutu.
In an gama kashewa mun kare, sai Kiristoci su zama su ne masu Najeriya, hankalinsu ya kwanta. A gwada mu gani, ai duniya ce. Ina ce waɗannan 'yan Afghanistan, Afghanistan ina ba wace ba su wuce ƙirga zuwa ba. Amerikawan nan sun ta fitina da su ba, ƙarshe Amerikawan dole ba girma ba arziki sun kwashe nasu nasu sun gudu sun bar musu garin. Yanzu daga bayan nan su Amerikawan suka ce ba su yarda ba, dole akwai wani sansanin sojoji a ƙasan, dole sai sun je sun buɗe sansanin sojojin. Su kuma 'yan ƙasan Afghanistan sun ce ba za a yi ba. Sun ce suna sanar da su suna shirin yaƙi da su na shekara 10, saboda haka ba za a yi sansanin ba. Kuma ana nan ba a yin ba, dole a yi haƙuri an bari. Falastinawa kwana kwanan nan da har yanzu maganar Falastinawa bai Falastinawa da dutse suke yaƙi ba da farko. Da dutse ne. Idan su Isra'ilawa sun je suna harbi da bindiga, su dutse suke nema suna harbi. Yanzu nan an gamsu cewa Falastinawan sun jikkata su. Kuma ba su kaɗai ba, Isra'ilawa kaɗai masu bindiga ba, a har da taimakon Amerikawa. Amma duk da haka an amince cewa sun jikkata su. To, kana zaton wani mai jan kunne zai zo ƙasarmu ya fita? A insha Allah ta'ala duk arnan American da ya dira a Najeriya, insha Allah ta'ala sai dai ya kai gawa, da izinin Allah ba zai koma ba. Domin muna tare da Allah, za mu yi addu'a Allah ya taimake mu ɗaya. Sojojin Najeriya yanzu duka da arna da musulmi za su yaƙi Amerikawa arna duka abu ɗaya ne. Ai, ko wannan ya ishe mu riba ko? Ko ba komi yanzu. Duk baturen da ya zo Najeriya yanzu daga Amerika ya zo yaƙi, sojojin Najeriya da musulmi da arne duk za su taru su kashe shi. Wannan shi kaɗai ya ishe mu riba. Ni wallahi na fi wadatuwa a yi mana haka ma akan a ce wai wasu shirme. Me zai baka tsoro a ciki? Ba wani abun tsoro. Kar ka bari hankalinka ya damu, hankalinka ya kwanta. Duk wanda ya shirya ya je lahira ya zo ga ƙasan. In kuma suna kokonto, bismillah, ga mu ga Najeriya, Najeriya nan. Mu addini ya ce mu yi imanin yarda da Allah na gaskiya, mu kuma sallama ma Allah. Manzo alaihi salatu wassalam a tsarin da ya karantar da mutane, in an samu musulmi guda 70,000 da makamai a shirye, duk arnan duniya bismillah, ba abin da zai faru. Saboda mun yarda cewa duk lokacin da mun tunkari abokin gaba, Allah ne ke mana yaƙin, ba mu ba ne. Lokacin da annabi ya je yaƙi a Badar fa, sojojin anna su 1000 ne da ‘yan kai, annabi da sahabbai su 300 ne fa da 13. Lokacin da filin ya rikice a ƙaramin lokaci, kai ka ɗauka mutum 313 nan su ne 1000, domin an kai halin da waɗannan dubun sun juya guje. An fara kuma an kashe mutum 70. An kama 70 fursunonin yaƙi, saura kafansu ya ba su sun gudu. A yaƙin Uhudu abin da ya faru kenan. Sojojin anna 3,000, sojojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 600 ko 700. Anna munafukai sun kwashe saura sun koma da su. Amma su waɗannan guda 600 sun tada hankalin 3,000. Matuƙar tada hankali kuwa. Yaƙin Mu'uta, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su 3,000 sun je sun sami anna 200,000 sun tunkare su a yaƙi. Waɗannan za su tabbatar maka da cewa a musulunci ba muna yaƙi da yawan bindiga ba ne, da yawan adda, da yawan takobi ba su ne kayan yaƙi ba, kayan yaƙin mu imani ne. Saboda Allah ya yi alkawari zai taimake mu da mala'iku. A yaƙin Badar abin da ya riƙa faruwa shine, idan ka ɗaga takobi ka je ka nufi kan wani mutum, kafin ka ƙarasa sai ka ga an karya wuyan mutumin yadda ya ga. Lokacin da aka gama an tambayi manzon Allah ya ce mala'iku ne suna aikin. To mala'ikun har yanzu suna nawa, mala'iku ba su kare ba. Saboda haka su Malam Trump ku shirya. In kun shirya za ku yi da mala'iku, muna nan muna jira. Mu imaninmu da mun mutu mu yi shahada ne. Masu cika aiki mala'iku kuma suna nan, suna nan. Kaga ba mala'ika to ba duniya da lahira.
In kuwa akwai duniya da lahira, akwai mala'iku. Su kuma ka san dai ko mala'ika ɗaya ya fi ƙarfin duk Amerikawa. To balle kuma suna da yawa za su zo. Na san cewa a ƙasan akwai wanda sun yi imanin akwai mala'iku wai. Saboda haka mu ba ma shakka, ba ma haufi. Ko a bari ya zauna lafiya ko kar a zauna lafiya, oho, ta rage nan. Jiya ma abin da na yi mamaki, na buɗe wayata sai na ga masu 'yan tauri. Shi ɗan tauri ya riƙe mashi mai kibiyan da ana sawa a ciki, shi ne ya riƙa ɗauri guda, ya ce mu ban mu da damuwa, ya ce muna shirye. Ya ce wasu ne suna tsoro, amma shi bai san ko sauran mutane, amma shi su 'yan tauri ba sa tsoro, a shirya, suna jira duk ya zuwa ya zo. To a nan mu yanayin ƙasar mu, insha Allah ta'ala ba za mana wannan garajen ba, kuma mu ba za mu tsoro ba. In ana jira mu ba da haƙuri mu tsoro ne, ba za mu ba. Zuwa abin da ya tafasa ya ƙone, Allah ya taimake mu da iyawun shi. طيب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. An karɓo daga baban Huraira, yardan Allah su tabbata a gare shi. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka ku da zato, lallai zato shine mafi ƙaryan magana. Zato shirme ne, kar a yi zato. Duk abin da za ka yi, kai tabbas. In akwai dahir, akwai tabbas, sai a yi. In babu, ba a yin zato. Lokaci fa? Da sauran lokaci? Babun tahrimu ihtiqaril muslimin, haramun ne a wulaƙanta musulmi. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qauman min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kada wasu jama'a su yi ma wasu jama'a izgilanci, domin zai iya yiwa su fi su. Haka nan kada wasu mata su yi wa wasu mata izgilanci, zai iya yiwa su ma su fi su. Kada ku riƙa zumɗan kawunanku, ma'ana kar ya zamanto wani na ta ana nuna shi da baki ana dariya, ko a kifta da ido a yi dariya, kar ku yi haka. Wala tanabazu bil alqab, kada ku riƙa jifan juna da laƙuba, laƙabin da ba alheri ba kar a riƙa yi. Wannan ina fahimtan kamar da yawan matasa abin ya fi musu illa, wani kuma har ya zarce bayan ya wuce matashi ma ya ci gaba da rayuwa wawa. Ka san wani yana nan shi yana son a riƙa kiran shi Ranjit, shi kuma bai san Ranjit ba, ya ga Ranjit a fim ne, ya ga arnan India, wani kuma ya ga Django ya ce a wannan ai masifa kenan. Kana na a matsayinka na Muhammadu, sunan musulmi mai kyau, an ce maka Django kana ya Amitabh Bachchan ya. To me alheri a irin wannan? Fi sabilillah, irin wannan shirme ne. Ka yi ƙoƙari suna mai kyau ne ya saba da kai. Laƙabi idan akwai alheri a ciki ana yi, wanda babu alheri ba a yi. Ko kana sha'awar a sa maka wani suna ya ba da sha'awa, to ka kiyaye kar ka kawo irin waɗannan. Wani yana nan shi sunan ɗan ƙwallo kawai, shi bai san ɗan ƙwallo ba, ya gan shi a fim ne, ba abin da ya gama su, ya gan su a hoto yana ƙwallo, shi kenan ya burge shi, zai a riƙa kiran shi Ronaldo, ya ji daɗi. Ire-iren waɗannan yana da kyau suna idan ba na alheri ba ne ka rabu da shi. Ba ka lura mutum idan ya musulunta, idan sunan shi babu daɗi ana canzawa a sa mai kyau. Idan ka gane wannan, to ya kuma za ka ɗauko mummunan suna ka yaɓa ma sunanka? Suna kuma ana son a kira ka da shi ne domin ka samu albarkacin mai sunan, kai kuma ba ka so sai na shirme.
Allah ya ce wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'da al iman. Tir yayi muni a ce mutum ana kiransa da sunan fasikanci bayan yayi imani. Wa man lam yatub, wanda duk bai tuba ya bari ba, to ula'ika humuz zalimun, to waɗannan su ne azzalimai. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wailil likulli humazatin lumaza. Duk wanda zai zamanto yana yin ɗabi'an zumɗe da ƙibce, kalmar azaba ta tabbata a kansa. Wannan maganan bai tsaya wajen nunawa da baki ko da ido ba, a'a, ko da misali a gaban mutum za ka iya cin mutuncin shi saboda ka san ka fi ƙarfin shi, babu yadda ya iya, ko kuma a bayan shi bai sani ba, ka zauna ku yi ta gulma, kuna maganganu munana, kuna cin namansa. Duk wannan a musulunci haramun ne. Yana da kyau a ce duk abin da za ka furta, ka furta alkhairi. Idan za ka faɗi magana a kan mutane, ka riƙa faɗin alkhairi. Yadda za ka so a ce a faɗi alheri a kanka a bayan ka, kai ƙoƙari kai ma ka faɗi alheri a kan wani a bayansa. Wannan shine abin da ya fi dacewa da karatun musulunci. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala: بحسب امرئ من سوء أن يحقر أخاه المسلم. رواه مسلم وقد سبق قريبا بطوله. An karɓo wannan hadisin daga Abi Hurairah, yardan Allah sabata a gare shi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya isa a kira shi mutumin banza, mugu, mara kirki, mara ɗabi'a mai kyau, idan zai iya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi. Kenan a nan musuluncin nan yana son ka riƙa rayuwa da ‘yan uwanka musulmi cikin girmamawa da mutuntawa ne. Za kuma ka ji mamaki yadda duk lokacin da ka je wani wuri ka ga ana ƙoƙari a je a ci mutuncin wani, za ka ga musulmi ne ake son a kai shi a ci mutuncin shi. Za ka ga wannan majalisan su ɗaya, an jima ransu zai ɓaci, za su zazzagi juna, kila su doki juna, kila abun ya kai har ɗaya ya kai ɗaya a kulle shi. To da yawa idan ka je wajen 'yan sanda ka ga wani yana ƙoƙari a kulle mishi wani, za ka samu musulmi ɗan uwan shi ne. Idan ka je kotu wani lokaci ka ga wani musulmi yana ta rikici, ƙoƙarin shi har da ɗaukar lauya shi ne a kai wani a fursuna. Ire-iren waɗannan ba tsarin musulunci ba ne. Addinin musulunci addinin soyayya da ƙauna ne da kyautatawa, har ya zamo kyawun ɗabi'u da kyawun halaye da za ku riƙa yi ya riƙa ba mu waɗanda ba musulmi ba sha'awa su ji sha'awar musulunci. To kun ƙi barin kanku ku zauna lafiya, wannan kuskure ne. Allah ya sa an fahimce ni. Bai dace a ce ana irin waɗannan ɗabi'un ba. Na'am. Wa an Abi Mas'ud la wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا وحسنا. فقال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق وغمط الناس. ومعنى بطر الناس، بطر الحق دفعه، وغمزهم احتقارهم. وقد سبق بيانه أوضح من هذا في باب الكبر. An karɓo wannan hadisin daga Ibn Mas'ud, yardan Allah tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba zai shiga aljanna ba duk wanda a zuciyar shi akwai tamkar ƙwayan zarra na girman kai. Sai wani mutum ya ce, to ya Rasulallah, ai to mutum yana son ya ga ya sa rigansa mai kyau, ya sa takalmi mai kyau, ya sa tufafi ya fita mai kyau. Sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce, Allah mai kyau ne kuma yana son mai kyau. Amma girman kai shine rashin karɓan gaskiya, ƙin gaskiya. Girman kai shine wulakanta mutane, shine girman kai. Duk wanda yake wannan ɗabi'un, idan misali mutum yana sa tufafi mai tsafta, yana sa kaya mai tsada, masha Allah, na sanda, Allah ya ƙara lafiya. Duk wanda zai sa tufafi mai kyau ya fita sarai, wannan ba girman kai ba ne. Don ka sa riga mai kyau, mai tsafta, mai tsada, ba girman kai ba ne. Sai dai wasu ne idan Allah ya musu wannan alherin, maimakon su gode ma Allah shine sai ya sa su girman kai. Girman kan shine wulakanta mutane. Ka san wani ba zai komin gaskiyanka ba za ka iya faɗi masa gaskiya ba, a sharaɗinsa ba a faɗin gaskiya a gaban shi. Abin da ya ga dama shi za a yi, ko abin ya yi daidai ko kar ya yi daidai, wannan kuskure ne. Ka riƙa kiyayewa ko zamantakewanka tsakaninka da iyalanka a gida, kana tsakanin matanka da 'ya'yanka, ka saba musu da cewa zai iya yiwa kai kuskure su faɗi maka ka gyara. Wannan shine tsarin rayuwa mai kyau. Duk mutumin da yana ji a jikinsa cewa duk abin da ya so shine zai faru, ba za a faɗi mishi ya yi kuskure ba, in kana neman halakakken farko shine. Mai cin nasara a rayuwa shine wanda ya amince zai iya yin kuskure, kuma babu wani sharaɗin sai sa'an shi ne zai ga kuskuren ko wanda ya fi shi. Ƙasa da kai ma zai iya gane, ɗanka ma zai iya ganewa ka yi kuskure. Shi kuskure wani abu ne wanda yake faɗowa haka nan, zai iya yiwa kai da kanka ma ba da sauranka ba ne. A nan ka zamanto mai karɓan gaskiya ko a bakin waye, in gaskiya ce ka amince gaskiya ce, ka yi kuskure ne. Idan mai maka bayani bai gane ba ne, kai ne kake kan daidai, shi ne yake kan kuskure, cikin nutsuwa ka mishi bayani ka gamsar da shi. Allah sa an fahimce ni. Jiji da kai, nuna riƙa da nuna isa, wannan ba shi a tsarin musulunci. Duk mutumin da ya mutu yana jiji da kanshi, yana jin shi ya isa, ba wanda isa sai shi. In baka gan shi a wuta ranar alkiyama da ya kila ba kai ka tarin leko ta yin da yake ba ne. Saboda haka kiyaye makanka daga girman kai, ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne. Duk bayin Allah nagartattu ba sa yin girman kai. In kana son ka ji daɗin rayuwarka ma tun farko, duk abin da ke kawo girman kai ka yi ƙoƙari ka riƙa ture abin. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka waye akan wannan, idan ɗayansu ya ga yana da matsayi, kana ƙoƙari ka nuna mishi shi wani ne, sai ya yi abin da za ka gane shi ba haka ba ne. Abu Hurairawa a Maka shi ne aka naɗa shi sarki wata rana. To mutane suna ƙoƙari su riƙa zuwa suna girmama shi na sarki. Kawai ba su ankara ba sai ya ɗauki kayan talla sai ya sa a kai ya je kasuwa shi ma. In ana tura tura sai ya ce matsa sarki zai wuce. In za ka girmama sarki to bismillah gashi a gu neman kuɗi kuma haru. Zai ce sarki zai wuce matsa. Ga aleka za ka ga shi ne sarkin ne, shi ne daga kayan talla a kan shi. Mutumin da ya yi wannan ta ina girman kan zai zo? To amma mu namu girman kai ya yi nuna isa, ba wanda ya isa sai kai. Wani yana na ba bai iya tsayar da daidai hanci shi yadda ranar muke, sai dai ya daga a sama. Duk kun yi kaɗan wato kara kara saukar da kan shi riƙa kallon ku yi daidai. Kun zamo abun tausayi, shi ne mutum. Ire-iren waɗannan gaskiya ba tsarin musulunci ba. Tsarin musulunci ba ya son girman kai da masu yi. Wannan girma asalin shi na Allah ne. In kana son ku zauna lafiya da Allah ka bar mishi abin shi. In ka bar mishi abin shi za ku zauna lafiya. Tayyib. Na kawar da gani. Wa an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل والله لا غفر الله لفلان فقال الله عز وجل من ذا الذي يتعالى علي ألا أغفر لفلان إني قد غفرت له وأبطوا عملك. رواه مسلم. An karɓo daga Jundub bin Abdullah, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani mutum ne wata rana ya ce, wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba. Sai Allah ta'ala ya ce, wane ne wannan wanda yake rantsuwa a kaina cewa ba zan gafarta ma wani ba? To haƙiƙa na gafarta masa kuma na ɓata naka aikin. Asalin wannan hadisin manzo ya ba da labari ne kafin shi manzo a aiko shi. Mutanen Bani Isra'il wasu mutane biyu abokai ne ko ‘yan uwa ne, suna kasancewa tare a mafiya yawan lokuta. Ɗayan mai yawan ibada ne, baya sakaci, kullum yana cikin ibada ne. Ɗayan shi ba haka ba ne, kuma yana zuwa ya aikata saɓo. Wata rana shi mai ibadan idan ya gan shi yana aikata saɓo sai ya masa faɗa ya ce, ka daina, ba kyau, Allah zai sa ka a wuta in baka daina ba. Sai ya ce da shi, ba ruwanka da tsakanina da Ubangiji na. Gobe ma ya sake gani ya ce, Allah zai sa ka, Allah zai maka zawa. Ya ce, amma dai tsakanina da Allah kai ba ruwanka, in ya ga dama zai gafarta mu, saboda haka ba ruwanka da tsakanina da Allah. Wata rana sai ya zo ya gace cikin wani kazamin aikin da hankalin shi bai iya nutsuwa ba, shi ne ya ce, wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Da suka mutu sai Allah ya tayar da su tare a gaban shi. Wane ne ya ce ba zan gafarta ma wani ba? Na ruwanka da tsakanina da bawana, na ruwanka da tsakanina. Wannan kuma gaskiya ne, lokacin da Allah yana yin shi kai na kake. Allah sa an fahimce ni. Waye ya mallaki gafaran? Allah ne. Aljanna da wuta waye mai shi? Allah ne. Allah ya tambaye shi, na ruwanka da tsakanina da bawana, da har za ka yi rantsuwa cewa ba to na gafarta mishi. Kai kuma kai mai ibadan naka aikin na bata, shi kenan, yi abin da za ka yi. Me zai yi? A wannan halin wannan zai zamo wa'azi a wajenka idan ka kalle ka kana yawaita aikata ayyukan alkhairi, kar ka ɗauka cewa wayonka ne, Allah ne ya taimake ka ya shirya da kai. A wannan halin ka riƙa gode ma Allah, kana ma sauran mutane fatan Allah ya shirya da su. Idan wani mutum ya zamo cikin ɓata, cikin mummunan yanayi, to ka riƙa fatan Allah ya shirye shi ne, ba ka riƙa yin magana mummuna ba. A karatun bayanan ai mun karanta cewa wata rana wani mutum ana riƙa kawo mutumin yana laifin shan giya ana masa bulala. Wata rana an kawo mutumin ya sha giya, manzo ya ce a mishi duka, sai wani ya cire takalmi ya doke shi, sai wani ya ɗauki hannu ya doke shi, wani sai ya kama gefen tufafin shi ya doke shi. Suna cikin wannan har mutumin ya tashi zai tafi, sai wani ya kalle shi ya ce, kai dai kan Allah ya la'ance ka. Sai manzo ya ce, a ban da wannan. Ya ce kar wani ya faɗi wannan, kar ka taimaki shaidan akan ɗan uwanka. A nan idan kana kallon ɗan uwanka musulmi yana yin abin da babu kyau, to ka tabbatar da cewa shi ne bai samu shiriya ba. Kai da ba ka yi, Allah ne ya shirye ka, wayonka ne ya shiryar da kai. Idan Allah ne ya shiryar da kai, to ka taya shi addu'a, shi ma Allah ya shiryar da shi. Bin ire-iren waɗannan hanyoyin su ne suka fi dacewa a karatun musulunci. Kowane lokaci kar ka ji a jikinka cewa duk shiryan da ake buƙata kai ka riga ka samu, ba haka ba ne. Ba abun mamaki ne yadda kake ganin ka kana abun kirki wata rana ka lalace ba. Manzo alaihi salatu wassalam ya faɗi cewa zukatan bayin Allah mutane bayan asbu ayar qudra bayan asbu ayar Rahman suna tsakanin yatsu biyu na Allah ne, Allah yana juya su yadda yake so. To a nan kana da amincin cewa Allah ba zai juya zuciyanka lalace ba? In ba ka da shi, to ka gode mishi da shiryar da kai da yi. Manzo alaihi salatu wassalam wata rana yana ce masahabbansa, wa innal iman la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawb fajaddidu imanakum. Manzo ya ce imani yana tsufa a zuciyar ɗayanku kamar yadda tufafi na tsufa, ku sabunta imani.
Idan wannan ka tuna cewa ashe imani zai iya tsufa a zuciyar mutum, kenan zai iya yiwa wata rana imani ya rududge ya lalace. Idan imani ya lalace, dole mutumin zai zamo lalatacce. Allah ya sa mun fahimci wannan. In ka gane wannan, to imaninka da Allah ya baka, bayan ka yi godiya, kar ka yi jiji da alfahari da shi, ka yi fatan Allah ya taimake ka ka dawwama da imanin har mutuwa. Kuma waɗanda ba su da imanin, ka riƙa roƙon Allah ya shirar da su zama masu imanin. Wannan shine mafita mafi alheri. Allah ya taimake mu ya karɓa mana ayyukanmu kyawawa, ya yafe dukkan kurakuranmu. Allah ya ba mu da ƙasarmu lafiya da zama lafiya. Don masu nufinmu da mugu, Allah ya mayar da mugu da sharri da makircinsu a kansu. Allah ya kunyata waɗanda suna tunanin za su zo su kawo mana hari a ƙasarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.